Kuma ka zauna a wajen ka rabu da shi, shi ma ya san gaskiya ne. To. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau Asabar 10 ga watan Afrilu shekara ta 2021, wanda ya daidai da 27 ga watan Sha'aban shekara ta 1442, a cikin wannan littafi na nawa aka ce? To shi da wannan 27 ya ce Sha'aban, ba shi ne na sarki musulmi ba? To wannan ba na Alhaji Bello ba ne. Shi kuma Alhaji Bello ko mai kai kawo ɗaya ne daga cikin mabiyan sarkin musulmi a dai saninmu. To a yau shi ne, yau ita ce rana da za ta zama daga ita sai bayan sallah ƙarama za a dawo, amma kuma kamata ya yi mu tsaya a kan fasali na 8. Ina ganin zai yiwu insha Allah. Idan ba a manta ba, ana fasali na 7 ne da yake magana kan tsarin 'yan uwantaka a musulunci, wanda ya kawo bayanai da hujjoji daga Alkur'ani da hadisi da suke magana game da 'yan uwantaka a musulunci. To amma wannan 'yan uwantaka wanda ya ce tana da tsari, to akwai dokoki da ƙa'idoji da ake so wajibi kowane musulmi ya bi, ko kuma sharuɗa da za su tabbatar da wannan 'yan uwantaka. Sharuɗan nan guda 4 ne, waɗanda su ne za su tabbatar da wannan tsari na 'yan uwantaka ta musulunci. Sannan kuma akwai waɗansu haƙoƙi guda 8 su kuma na 'yan uwantaka ta musulunci. Abubuwa guda biyu ne. Abin da ake cewa sharaɗi, abin da wani abu ba zai yiwu ba sai da shi, ba dole ba ne ya zama yana cikin wannan abu. Kamar gini, sharaɗi ne sai da birkila, amma ba a ganin birkila a jikin gini. Amma idan aka zo aka ce rukuni, wato kamar gini ba zai yiwu ba sai da ruwa, ba zai yiwu ba sai da ƙasa ko da siminti ko da yashi ko da bulo, to wannan shine rukuni. To wannan 'yan uwantaka ta musulunci tsarinta akwai abubuwa guda biyu. Akwai sharuɗa waɗanda ake neman duk wani musulmi ya cika a matsayinsa na ɗan uwansa musulmi da yake ganin shi ma rabin jikinsa ne. Akwai kuma haƙoƙi da suka zama lazumi, wajibi akan kowane musulmi ya kiyaye su guda 8. Waɗancan sharuɗa guda 4, waɗannan wajibi guda 8. Kamar ka ce, wato idan ɗalibi ne zai shiga makaranta, akwai sharuɗa da sai ya cika su zai cancanci shiga wannan makaranta. Amma idan ya shiga makaranta kuma akwai abin da yake dole a wannan makaranta. To haka ma shi ma wannan 'yan uwantaka ta musulunci akwai sharuɗa guda 4 Da lalle ake neman kowane musulmi ya zama yana da su. Bayan waɗannan sharuɗa huɗu, akwai kuma dokoki guda takwas da lallai kowane musulmi ya ba su mahimmanci ya kula da su. To shine za mu karanta. Ya ce wa sharɗu hazihil ukhuwa, sharaɗin wannan ‘yan uwantaka ta musulunci, an ta kuna lillahi, Allah kaɗai za ka kalla. Saboda shi mutum in ka ce shi za ka kalla don ka yi alheri, zai baka ruwa, saboda za ka yi masa alheri ya zo ya maka tsiya. Kamar yadda Shata yake cewa ɗan adam mugun itace ne, ka shuka shi ka ba shi ruwa ya yi inuwa lif lif lif, sai ka zo shan inuwa ku yi tawaye. Da haka shi yasa ake so ‘yan uwantaka ta musulunci ka gina ta akan Allah kake yi wa. Duk wani alheri da za ka yi wani mutum, to Allah ka yi wa, ba shi ka yi ba. Don kada ka ce shi ka yi wa, gobe ya ɓata maka rai kuma ya zo yana da buƙatar ka, ka ce aka yi min laifi. A aikin Allah kake. Da ka babu ruwanka da yadda zai maka. In yi maka tsiya kansa iwa, domin aikin Allah kake yi. To shine ya ce sharaɗin wannan uwantaka ta musulunci an ta kuna lillahi, ya zama na aikin Allah kake yi, Allah kake yi wa, ba dan wannan mutum kake ba. Don haka ba ruwanka da tsiyarsa da kirkinsa. Ba za ka zo ka ce ai mutane dan ba su da mutunci, ba su da kirki, da haka ni na daina yin kirki ba. Ya ba su kake ba, Allah kake yi wa, shi kuma zai biya ka. Amma idan mutum kake so ka yi wa, to kana haɗe da ɓacin rai da baƙin ciki, saboda ba ƙaramin aikinsa ba ne ya kunyata ka, ya muzanta ka, ya ci amanarka, ya yaudare ka. Waɗanda aka fara harbewa a ƙofar mata, ɗaya daga cikinsu a irin wannan ne. Idan kuka koma za ku ji. Don haka mafi yawan lokaci wanda zai cuce ka ya ha'ince ka ya fi kusa da kai a mafi yawan lokaci. Shine Bahaushe yake cewa da ɗan gari kan ci gari. Shi yasa Annabi addu'arsa yake cewa wa an ugtala min tahti, Allah ka kare ka da wanda yake kusa da ni, yake karkashi na, ko na amince masa na yarda da shi, ya zama shine wanda zai min gilla, wato ya zama ina ji ina gani ya halakar da ni ban sani ba. Da ka so ake kullum ka gina aikinka ka yi don Allah kawai. Da ka mutum ya maka tsiya shi ta shafa, dan ba shi kai ba, Allah kai wa. In ka gane ka yi wa Allah aiki, to ba zai da kai ba. Kamar idan aka waye gari aka ce likitan mahaukata, idan an kawo masa mahaukaci, mahaukacin ne kwaɗa masa mari, ai ba zai fushi ba, domin daman ya san wanda zai mare shi ne, ko ya ɗura masa ashar, ko ya kai masa duka, wannan duk ba zai dame shi ba. Saboda me? Saboda daman aikin mahaukata yake yi, ya san wannan zai afku. Kamar yadda aka kawo wani likitan mahaukata wani mahaukaci, likitan ya ce ku kwance shi. Aka ce ranka ya daɗe, wannan da kake kallo sai a turu. Ita ne ce ku kwance shi. Aka ce a turun nan da yake ciki shi ne zaman lafiyarsa. Ita na ce ku kwance shi. Shi kuma mahaukacin da yana kallon likita yana murmushi. A kwance shi daga turu. Ya ce to ku matsa ku ba shi wuri. Ana ba shi wuri sai ya zabga wa likitan mari. Likitan shi ma sai ya zabga masa mari. Sai mahaukacin ashe kai namu ne. Haka shi kenan babu rigima, sun tafi daidai. Sai kuma ya tsaya ya saurari likitan, wato ya haɗu da mahaukaci ɗan uwansa. Za ka sai suka tafi. To wannan shi ne abin da kawai za ka yi. Kada ka tada hankalin ka ce ai mutane ba su da kirki, ba su da amana. To waye ce da kai kana sauraron wannan? Dama ai kai wanda duk za ka ɗauka amana ka bashi, ai sai ka nutsu. Amma in kyautatawa ce, ba ruwanka da za kyautatawa. An gaya masa haka? Ba ce masa haka ba. Sai aka ce kawai ya ba da magani ga mara lafiya. Mahaukaci kuma ya zo wajensa ba a ce sai ɗan gata ba ko sai musulmi, mahaukaci aka ce zai yi magani. To kai ma abin da ake so ka sa a ranka kenan, cewa babu ruwanka da waye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kyautata wa munafiki, ya kyautata wa musulmi, ya Kyauta fasiki, saboda Allah bai taɓa ware na kyautatawarsa ga wani mahaluki a halittarsa. Ko Allah ya ware ranar muminai ko watan muminai ko damunar muminai ko sanyinsu ko zafinsu? Allah bai ware ba. Yanzu yau zafi ya kai 42, 41 digiri, to an ware wani kada ya sha wannan zafin? Sai dai bai fito rana ba, sai dai ka dangare ne, shine baya jin zafi baya jin sanyi. An fahimta? To shine ya ce wa sharɗu hadhihi al-ukhuwa, sharaɗin wannan yan uwantaka ta musulunci, an takuna lillahi, dan Allah kadai, wa billahi, kuma akan abin da Allah kadai yake so, bai hayi su ta khalu min shawa'ibid duniya, duk wani abu na sarƙaƙeniyar duniya. Shawa'ib shine wannan abu na duniya, wannan kaza, wannan ba ruwanka da muƙami ko kuma soyayya ko ƙiyayya ko kyautatawa ko mutuntawa. Duk wani abu da zaka samu da zai baka sha'awa ba a neman sa a cikin yan uwantaka ta Allah. Da ka lankaya wannan to zai kiyewa. An fahimci wannan? Wa ala'iquha almadiyya bil kulliya, duk wani abu da zai rataya na wani amfani na farin ciki ko na jin daɗi to a cire shi, cewa ai zai dinga gaishe ni, a zai dinga ziyarta ta, a zai dinga girmama ni, a zai dinga mutunta ni, a zai nuna min ƙauna, a zai kyauta wa iyayena. Babu ruwanka da duk waɗannan, saboda waɗannan ba su da tabbas. Allah za ka yi wa aiki kuma shi kawo ka, kuma dan shi kake. Da haka wani mutum ya kyautata maka ko kada ya kyautata maka, wannan shi ta shafa. In ya yi aikin Allah, in bai ba kai na kayi naka. Allah sa kun fahimci abin da ake nufi da yan uwantaka ta musulunci. Ba magana ce na cewar wallahi baya da kirki, baya gaishe ni, baya girmama ni, baya mutunta ni. A'a, wannan ai ba yan uwantaka ta musulunci kake zance ba. Kana magana ne kan rayuwar duniya da ake gina ta akan amfani da buƙata. Nan ana magana ne kan abin da Allah yake so, saboda shi ma Allah subhanahu wata'ala bai ware wani mutum dan yana da nagarta ya ce shi za a yi wa ruwan sama ba, ko shi za a yi wa sanyi, ko shi zai ga rana, ko shi zai ga inuwa, ko shi zai numfashi, ko shi zai shaƙi iska ba. Dan tunda Allah bai ware ba, to wanda dai zai aiki irin nasa shi ma kada ya ware. In kuma Allah ya ware wani mutum ya ce wannan maƙiyina ne ba zai shaƙi iska ba, a gaya mu. Ko ya ce a wannan saboda shi ne mumini, iskarsa yau da aka yi zafin nan 42 degree, 41 degree ya hau ya sauka. In aka ce a'a Allah ya ce kai mumini kamar kana iya condition zaka ji. Babu inda ba haka. Allah ba shi da gefe a halittarsa wajen kyautatawarsa, sai a lahira ne zai bare. To in ana magana yan uwantaka ta addini abin da ake nufi, shi yasa wanda ya fahimci wannan babu ruwansa da ɓata lokacinsa da ɓacin rai. Amma wanda bai fahimci wannan ba, to kullum yana cikin ɓacin rai, saboda yana jin kansa yake wa aiki, al'umma yake wa aiki, mutane yake wa aiki, in sun masa ba daidai ba ya shiga uku. Shi yasa Allah yake cewa wala yakhafuna lawmata la'im, ba ruwansu da ko a zarge su ko a soke su ko a yabe su ko a musu ko me, duk ba ruwansu da wannan, dan ba aikin su ba ne, aikin wanda ya sa su ne, yardarsa suke nema. Su dai so yake suke kawai ya buga stamfi ya ji ya gani. Kun fahimci abin da ake nufi? To shine ya ce wannan yan uwantaka ta musulunci tana da sharuɗa, daga sannan a yi ta dan Allah, Allah kawai ake aiki, kuma akan yanda Allah yake so za ka yi. An gane? Shine Allah ya ce wa in ma tu'ridanna minhum tiga'a, to in wani mutum wanda ya zo wajenka ina neman taimako, amma ɗan giya ne, ɗan caca ne, kuma kai ba za ka gaya masa, ba za ka bashi ba dan yana caca, sai ka gaya masa ƙaunar mai sura, magana mai sauƙi mai daɗi. To yanzu ka zo al'amura ba yadda ka suke da suke ba, ka yi haƙuri in lokaci ya yi za a kyautata ma. Shi kenan sai a dubi lokacin da yake da buƙata ta larura ta gaskiya sai a yi masa, amma ba za a bashi ba wanda zai sha giya ko ya caca ko ya fajirci da shi. An fahimta? Wa yakunul ba'isu alaiha, abin da zai motsa mutum akan wannan yan uwantaka, al-imanu billahi, imani da Allah.
Allahn da kai imani da shi, ka yarda da shi cewar shi ne mahaliccinka, shi ne Ubangijinka, shi yake da abin da zai iya bayarwa ba irinsa, shi ne zai iya ba da yarda, shi zai ba da aljanna, shi zai kaza. To wannan yardar da kai masa ita ce za ta sa ka yi aikin. Yanzu mutumin da ya ce zai je ya kwashe salga, zai kwashe sokawai, zai kwashe abin nan masai, ai babu ruwansa da cewa wannan masan kome a ciki, saboda yarda da ya wannan aikin babu ruwansa da wari ko ɗoyi ko gudawa ce mai karni mai wari ko ba ruwansa, tunda ya yarda zai shiga wannan ramin ya ɗebo abin da ke ciki. Haka babu ruwansa da me zai ji, baya kyamarsa, saboda me? Saboda yardarsa da aikin. Kuma ya ɗauko a mota ko ya ɗauko a kaka da ina tafiya da kayansa, babu ruwansa mutane ko su toshe hanci ko kada su toshe hanci, shi aikinsa yake yi. Har ma an ka ɓata masa da ce ni halal nake ci, wasu ma haramun suke ci. To waɗannan masu cin haram ɗin har kayansu ka ɗebo kan ka tafi. Yardarka da wannan aikin shi yasa ba ka kallon ka ji kunyar da za a ganka ka ɗauko najasar wani mutum, saboda ka yarda. To haka Allah yake, in ka yarda da shi, ka yi imani da shi, imani na gaskiya, aikinsa kawai za ka yi, ba ruwanka da kallon dama ko hagu, ko a soke ka, ko a yabe ka, ko a aibanta ka, ko a yi maka sharri, ko a maka age, wannan ba ruwanka da shi. Shi yasa duk annabawan Allah babu ruwansu da mai san su ko maƙiyansu, saboda aikin mai gidansu suke shine Allah. Wannan kuma shine abin da sufaye na farko na hakika suke ƙoƙarin gina wa mutum, shine sifatu tahliya da sifatu takhliya. Ka yi ado da aikin Allah, ka kuɓuta, ka tsiraita daga miyagun ɗabi'u. La gaira, ba wani abu ba imaninka da Allah ba. Wa amma adabuha, amma tsarin wannan soyayya ta Allah, fa hiya an yakuna almuttakhidhu akhan, shine ya zamana wanda duk zai zama dan uwanka a addinin musulunci, aqilan, kai abota da mai hankali, ya zama mai hankali. Li'annahu la khayra fi ukhwatil ahmaq, domin abota da wawa sai ya cuce ka wajen ya faranta maka rai. Wasu hubatihi, haka ka zama cewa baka rabuwa da wawa, to zai hana ka farin ciki a rayuwarka. Iz domin qad yadurru al-ahmaqul jahilu, wawa jahili sai ya cutar da kai min haisu yuridu an yanfa'a, maimakon ya amfani ka. Shine ake misali, wawa ya ga sauro a kan masoyinsa, haushin sauran nan na cizon masoyinsa, ya ɗauko guduma domin ya kashe sauran nan, yana bugawa sai fasa masoyinsa kai, saboda wai so yake kashe sauran, sauro ya gudu kuma ya kashe masoyinsa. To shine misalin wawa, garin ya kashe sauro ya kashe masoyinsa. To da ka shi sa wawa ba aboki ba ne, larura ce. To shine sifa ta farko, kada ka ce za ka ɗauki wawa ya zama shine ɗan uwanka. A'a. Na biyu, husnul khuluq, wanda yake da kyawawan ɗabi'u shi za ka zaɓa a cikin mutane ya zama naka. Iz domin sayi'ul khuluq, wanda yake da mummunar ɗabi'a, wa in kana aqilan, ko da yana da hankali, faqad tagalibuhu shahawatun, son zuciya, sha'awa ta wani abu, son wani abu ko kin wani abu ko ɓacin ran wani abu, sai ya fifita shi. Kamar yadda da yawa mutane suna hukunta mutane ne akan ba su musu yadda suke so ba, kuma suna son mutane ne akan sun musu yadda suke so, amma ba akan dan daidai ba. Shi yasa ko da zaɓe za su yi, ba sa yin zaɓe akan daidai, suna zaɓe ne akan bukatarsu, ba ƙasarsu ba, ba al'ummarsu ba, da manyansu da yaransu da shugabanninsu da jagororinsu, babu ruwansu da wa za a zaɓa, waye zai biya musu buƙata, waye zai abin da suke so, waye zai faranta musu rai. In sun ce ba shi da kirki dan bai biya musu buƙata ba, in sun ce yana da kirki dan ya biya musu buƙata ne, ko dan zai biya musu buƙata. To wanda yake da mummunar ɗabi'a ba shi da ma'aunin da ya wuce bukatarsa, ba shi da ma'aunin da ya wuce sarransa, Ba shi da wani ma'auni da ya wuce abin da yake so. Shi sansa da ƙinsa shine ma'auni, ba mai Allah yake so ba, me ƙa'ida, me tsari, ba ruwansa da wannan. An fahimta? To, a lokacin Audu Bako ana ba da kwangila ga mutane, saboda ana son mutane su zo su yi kwangila, amma mutane suna kyamar kwangila. In banda madakin gini da wayansu 'yan tsirari, ba waɗanda suke yin kwangila. Da haka aka ga ya kamata a jawo mutane su zo su dinga yin kwangila a gwamnati, saboda mutane suna kyamata, suna ganin ba za su yi ba. Da haka sai ya zama da sai a baka kwangila kuma a baka bashin siminti na gwamnati ka je ka yi aiki. Aka zo aka yi circular, aka ce to yanzu kowa ba za a bashi bashin siminti ba, sai dai ya siya. To a lokacin su Lawan Abdullahi, Allah ya ji kansa, da Sabon Nuno wanda yake minista yanzu na agriculture, sun fito daga makaranta suna sababbi, aka kai su works, suna ƙarƙashin MT Waziri, yana permanent secretary. Da aka sai wani alhaji yana dare, Allah ya ƙara masa lafiya, yana da gidan bulo, bulansa Alhaji Nasiru Ahali, bulansa lokacin da yake bulo Mai Nasara and Sons, daga tifa take juye bulan, kamar da ake juye yashi, haka za a ɗaga tifa ta zubo bulan a ƙas ka ɗiba saboda ƙwarinsa. A Germany ya siyo injinsa. To sai aka zo Audu Bako, tun da abokansa da yawa masu kuɗin da abokansa ne da 'yan birni, sai aka ce a bawa Nasiru Ahali bashin siminti. Ya zo wax, aka tura wannan sabon yaro da ya fito daga makaranta, Sabon Nono, famanan sakatare, ya ce gashi nan a bashi bashin siminti. Sai tafi wajen magajin gari, kwamishina na wax, dattijo Alhaji Muhammadu Kazaure, ya ce ranka daɗe, ai wannan an zo da sakula an ce a daina ba da bashin siminti. Ce ai to ai ga abin da gwamnati, to ai ga abin da aka ce a sakula, in kuma ka ce a bayar sai a rubuto. Nasiru Ahali ya zo ya ce a bashi siminti, aka ce ga sakula. Ya je ya ga Audu Bako, Audu Bako ya buga wa Sabon Nono waya, ƙirr, ya ɗauka, ya ce waye? Ya ce gwamnan Kano ne Audu Bako yake maka magana. Ya ce an ce ka ba wa Alhaji Nasiru siminti bashi, me yasa baka bashi ba? Ya ce ranka ya daɗe, ai sakula aka aiko aka ce an daina bayar da bashi, amma idan ana sa bashi bashi sai a rubuta. Ya yi shiru, ce ɗan boko, sai ajiye dariya, saboda doka ce, sai bi. Bai ce ai ni ne gwamna ba, shi ne ke so ku gane. Sai ya ajiye wannan shugabancin executive power ɗin ya ajiye, kawai ya ce ɗan boko, kawai ya ajiye, wato mai bin ƙa'ida ne, shi ke ne aka bi doka. To wannan shi ne abin da ake buƙata, ka ajiye abin da ranka yake so, ka yi abin da yake akan ƙa'ida. To wannan shi ne ake soyayya mai kyau. Amma idan akan manufarka ce da son zuciyarka, ba za ka ci nasara ba. Allah fata kun fahimci. To shine ya ce in kai abota da mai mummunan ɗabi'a, mai mummunan hali, mai munanan ɗabi'u, ma'ana munanan halaye, to faƙar ta galibuhu shahawatu, son zuciyarsa da bukatarsa da sarransa zai rinjaye shi. Aw ya tahakkamu fihi gadabun, ko kuma fushi in ransa ya ɓaci, ba ruwansa da daidai ko ba daidai ba, abin da yake so za a yi. Da haka aw ya tahakkamu fihi gadabun, ko kuma fushi ya sa shi ya hukunci. In ransa ya ɓaci, ba ruwansa da mutunci ko rashin mutunci ko daidai, tun da ransa ya ɓaci. Fa yasi'u ila sahibihi, sai ya munana wa abokinsa. To shi sa ba a san ma'amala da abota da mai mummunan hali, saboda shi ba shi da ma'auni, sai san ransa, sai jahilcinsa. Na uku, taqiyan, ka samu mai tsoron Allah. Ka samu mai tsoron Allah wanda yake ganin girman Allah, yake jin nauyin Allah, yake ganin Allah da kima, da dokar Allah da tsarinsa. Wannan shi zaka zaɓa in ana magana yan uwantaka a musulunci. Li'annal fasika, domin fasiki Ma'ana abin da ke nufi da fasiki ba ana magana mashayin giya ko kaza, a'a, wanda baya ganin girman abin da Allah yake so, ko ya ƙarya, ko ya saba alkawari, ko ya munafunci, ko ya sharri, ko ya kage, shi ake nufi a nan, wanda babu ruwansa da ya yi abin da yake daidai. To li'annal fasika, domin fasiki al-khariju an da'ati rabbi, wanda babu ruwansa da yi wa Allah biyayya, la yu'manu janibahu, ba ka da tabbas a wurinsa. Za a iya ba shi kuɗi ya cuce ka, za a iya ba shi kuɗi kaza, bukatarsa ma in ta taso za ta iya sawa ya jefa ka halaka don tasa buƙatar ta biya. Za ka ba ka da tabbas a ɓangarensa, abin da ya shafe shi ba ka da tabbas, ba za ka iya cewa ai kana tabbas a kansa ba. Shi ake magana, wato saboda baya ganin girman Allah, akan bukatarsa zai jefar da kai, zai halakar da kai, zai bari a kashe ka. In bukatarsa ta so ko me zai yiwu. An fahimta? To iz domin kadiyar ta kibu didda sahibahu, zai iya aikata kishiyar abin da ya shafi abokinsa, jarimatan na kowace irin barna, la yubali, bai damu ba, ma'aha bi ikhwatun, ba ruwansa da yan uwantakar nan, babu ruwansa da ita sam, babu ruwansa da wannan yan uwantakar, bukatarsa kowace barna zai yi. Shi yasa lokacin da aka juyin mulki na Gawan, wasu mutane da yawa da suke tare da gwamnati sun tona wa gwamnati asiri don kawai mutuntakarsu da irin wannan. Amma Sale Jambo, Allah ya ji kansa radiyallahu anhu, lokacin da aka zo, saboda shi yana da alaka da Alhaji Audu Bako, kuma abokin Murtala ne, kuma ya riga ya shiga soja, dan dai shi bai ci gaba ne ya watsar, kuma tare suke rayuwarsu ta duniya. Aka zo aka kama shi saboda akwai lokacin da ya je, tun da ya karatu a Germany, ya taɓa zuwa ya samo aiki, ya yi aikin kwangila, ya samo bashi ga mutanen Kano akan abin da ya shafi Kano daga Germany. Da aka ce a kamo shi, aka zo da shi, aka ajiye shi security, aka ɗauko takarda da biro, aka ce ya yi bayani kan Audu Bako, ɓarnarsa da laifinsa da waye. Aka tafi aka bar shi, aka dawo bai rubuta komai ba, aka sake zuwa bai rubuta komai ba. Aka je aka gaya Murtala cewa Sale Jambo bai rubuta komai ba, ya ƙi magana. Ice a kawo min shi. Ya zo, ice kai an ce ka je ka yi bayani, ba za ka yi bayani ba. Ice na ƙi ne yi bayanin don ka zama shugaban ƙasa, kai ne za ka zo ka ce da ni zan yi bayani akan Audu Bako kaza, ba zan ba, ka kashe ni. Ice shege, shi kana na hayan da inda kake. Kaga shi kenan, ko bai rubuta ba, ya nuna cewa shi ɗan halal ne. To irin waɗannan ba su da yawa, waɗanda za su mutu saboda kai, ko kuma ba za su ci amanar ‘yan uwantakarka ba, ba su da yawa. To shi ne abin da yake gaya ma, in ka ɗauki wanda bai san girman Allah ba, shi ake nufi da fasiki, ba wai ɗan giya ba, ba wai mazinaci ko ɗan caca ba, a'a, wanda Allah ba shi da wani girma ko martaba idansa, bukatarsa ce Allah kawai shi zai bi. Shi ne yake cewa ba ka da tabbas a ɓangarensa, yartakibu didda sahibahu jarimatan, jarimatun, kowace irin barna zai yi da za ta cuce ka. La yubali ma'aha bi ikhwatin, babu ruwansu da wata yan uwantaka, bukatarsa kawai. Au gairaha, ko kuma wani abu dangantaka ko kyautatawa ko mutuntawa, babu ruwansu da ita. Li'alla man la yakhafu Allah ta'ala, domin wanda baya jin tsoron Allah, baya ganin girman Allah da jin nauyinsa, la yakhafu gairahu bi hali min ahwal, kada ka ɗauka zai ji nauyin wani ko zai ga girman wani, babu. Da ka kaga kenan kana shine zaka ji Alƙama yana cewa shekara 50 yana neman dan uwa na musulunci ya rasa samunsa, shekara 50. Kaji wani ya ce shekararsa 70 yana neman waye zai zama ɗan uwansa na musulunci ya rasa, ina zai samu aboki ya rasa. Na zama baku labarin Ibrahimu Nakha'i da Ibrahimu Tamimi, cewa Hajjaju ya ce a zo a kamo Ibrahimu Nakha'i.
Aka zo kama shi baya nan, sai aka samu Ibrahim Tamimi. Dogare ba su san Ibrahim Nakha'i da Ibrahim Tamimi ba. Suka ce, wa Ibrahim Nakha'i a cikin ku? Ibrahim Tamimi ce, ni ne Ibrahim. Ya san wanda ake nema abokinsa ne, kuma ya san hukuncin da za a yi masa, za a sa shi a prison ne na kirikiri. Don ka gane in ka san kirikiri, to ya fi kirikiri. Suka kama shi, suka tafi da shi, suka kulle. Ibrahim Nakha'i yana dawowa, aka ce ai dogarawa sun zo suna neman ka, amma Ibrahim Tamimi ya ce shine Ibrahim. Yace inna lillahi wa inna ilaihi. Me kai shi haka? Yace na san saboda ya san abin da zai same ni, da haka ya ce shine. Aka ja kulle shi. Ka san wannan kurkukun ba abinci sai so ɗaya, ko ba za ku ƙoshi ba. Kwana biyu uku sai an fitar da gawa. Kuma sannan ba za ka iya mai kafa ba a cikin ɗakin sai wani ya mutu ko ya yi dan ka ɗora kafa ka a kansa. Uwarsa ta je ta duba shi a prison, ba ta iya gane shi ba saboda ya canza, sai shi ne ya gane ta. Ta zo tana kuka, ce gidan kuka ba wani abu ba ne. Ran da Hajjaji ya mafarki an ce wani salihin bawa ya mutu a cikin prison ɗinsa, ya ce kai a wannan prison ɗin akwai wani, ka san manyan mutane sai su ce a kulle ka su manta da kai, sun manta. In ba Allah ne ya taimake ka ba kai ka tafi lahira, su ba su ma san kana ciki ba. Yace waye mutumin kirkin da na yi mafarki aka ce wani mutumin kirki ya mutu, aka ce Ibrahim Tamimi. Ce me kai Ibrahim Tamimi cikin wannan waje? Aka ce ka ce aje a kamo Ibrahim. Ce Ibrahim na kai ina ce a kamo. Aka ce to wannan, ya ce subhanallah. To kaga ya tafi lahira amma dan ya kare abokinsa, dan ya kare. Dubi kamar yadda sunna Abubakar radiyallahu anhu da suka tafi hijira za su shiga kogo, ya ce annabi dakata, kogon nan galibi ba sa rabo da macizai da waye, bari in shiga. Ya shiga ya share ya gyara, ya iya mayafinsa, ya toshe duk wata ƙofa da yake tsammanin wani abu zai fito. Kwaya ɗaya ce kawai ta rage. Ya zo ya ce bismillah, ya sa kafarsa ya toshe inda abun ba zai, mutum da babu abin zai toshe wannan ƙofar. Annabi ya kwanta suna bacci, wani abu ya dinga sararsa ko kumurci. Kawai annabi ya ga fuskarsa da tana yin baki tana canzawa. Ya ce me yasa me kace ba komai? Shi kansa abin da yake sararsa ko kunamar ko shi kumurcin ya sare shi ya gaji ya mutu. Amma na ga kafa ka gashi kaza, sai ɗauki ce me kake ce? Yace dan kada ka cutu, in ni na mutu ba komai, ba ni da wani amfani kamar kai, amma kai mutu al'umma ta hasara. To yanzu ka zo ka ce wannan kai ka fi shi san annabi, kai mara kunya. To na huɗu, mulaziman lil kitabi was sunna, ya zama wanda ya lazamci bin Allah da annabi a cikin littafinsa, mai bin alkur'ani da hadisin da rayuwar annabi, ba'idan al khurafat, ba ruwansa da duk wani canfe-canfe, wal bid'a da bid'a. Iz domin al mubtadi'u, dan bid'a, qad yanalu sadiqahu min shu'umi bid'atihi, zai iya zuwa ya cutu domin zama da madaukin kanwa ina sa farin kai. Zai iya zama kana mu'amala da dan bid'a, shi ma bid'a su ta jaka. Wali annal mubtadi'a, domin shi ko mubtadi'u, saboda shi dan bid'a wa sahibul hawa, da duk mutumin da yake a kan son zuciya yake tafi da rayuwarsa, hijratuhuma, kaurace musu, muta'ayyinatan, wajibi ne. Wa muqadi'atuhuma lazimatun, kuma lazimi ne ka nisance su, ka yanke alaka da su sai ta larura. Fa kaifa tumakkin khullatahuma, to yaya za a yi ka miƙa wa kanka soyayyarsu ko ka jawo wa kanka soyayyarsu, wa sadaqatihima ko abotarsu. Wa qad awjaza hadhihi al-adab fi ikhtiyar al-ashab ahadu salihin, ite ahadu salihin, ɗaya daga cikin mutanen kirki. Wa qad awjaza hadhihi al-adab, ya taƙaita waɗannan ƙa'idoji, sharuɗa na yan uwantaka, fi ikhtiyar al-ashabi, wajen zaɓar waye zai zama abokinka. Faƙala yusi ibnahu, inda yake wa ɗansa wasiya, ya ce ya bunayya, kai ɗana, Idza aradat laka ila suhubatir rijali, idan rayuwa ta sa ka sai ka samu aboki hajatan, saboda buƙatar rayuwarka tana sa kana buƙatar aboki, fashab, to kai abotaka da man iza khadamtahu sanaka, wanda in ka kyautata masa zai tsare mutuncinka. Wato ya san kyautatawa, da haka in ka kyautata masa to ba zai kyautata wanda zai dinga kallo a idansa cewar ai wane mun kaza, ai wane mun kaza, da haka ba zai dai masa wani abu ba, zai kare mutuncinka. Dan me? Dan yana ganin ka kyautata masa. To idan aka wayi gari aka ce kare kyanwa da kare babu shiri, amma duk lokacin da kyanwa ta ci abinci ta rage aka ba wa kare ya ci ya ji ƙanshinta, ba zai ci wannan kyanwan ba, saboda yana ganin ta mutunta shi, ta ba shi abinci ya ci. To da ka kasa zama kamar wannan karen, za ka zama abin tausayi. An fahimta? To shine ya ce in za ka yi abota ta larura, abota sosai, to ka yi abota da wanda in ka kyautata masa, kai masa hidima, ka mutunta shi, ka kyautata shi, ka girmama shi, kai masa duk wata hidima da duk wani abu da ya kamata, sanaka zai tsare kimaka. Wa in sahibtahu zanaka, in ka rayu tare da shi, kai abota da shi, zai ƙawata ka. Duk inda ka je aka ce kai mutumin sun ce a ai wani mutumin kirki ne. Kamar yadda Murtala yake cewa, ko da shi ba kalmar sa bace, kalmar Turawa ce, nuna min abokinka nuna maka waye, gaya ma waye kai ko. To ka yi abota da wanda abotarka da shi za ta ƙawata ka. Duk inda aka ce kana da alaka da shi za ce a ai alhamdulillah kai mutumin kirki. Dangantakarka da shi za ta kara maka daraja, ta kara maka haske. Wa in ka'addat bika ma'unatun manaka, in wata musiba ta zo maka, ko wani nauyi ya zo maka, ko wani talauci ya cin maka, ko wata hasara, ko ka shiga uku, manaka shi zai maka manno, shi zai zo ya kyautata ma. Bashi ne fi ƙarfinka, yunwa ce ta dame ka, gidanka ne ya rushe. Kamar yadda misali muka yi misali cewa mahaifin Dr. Faruk da na Bego abokai ne, amma aka yi ruwan sama, ruwa ya kwashe rufin gidan mahaifinsu Dr. Faruk. Na Bego ya fito da safe ya ga gida babu ba rufi, ba tsaya yi na cewa me ya samu sa waye aka kira masa leburansa, birkilansa, ya zo ya ce so nake kafin azahar wannan gyaran ya zama an kammala shi, ba tare da ya nemi izinin abokinsa ba. Kamar da can a Kano shekarun baya kafin zuwa Shehu Ɗan Fodiyo, saboda abota sai mutum ya ɗauki ɗansa ya ba abokinsa ya sayar saboda kawai ya yi wa kansa talauci. Kaga kuna dai jahiliya ce, ko su a wurinsu suna ganin ba zai yiwu ni ina cikin ina da ɗa da ransa ko ban da yadda zan taimake ka, kana cikin talauci, sai ya je ya sayar da ɗansa ko ya baka ɗansa ka je. A nan Kano an yi kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo, sai ya ɗauki ɗansa ya baka ka je ka sayar, ko shi ya sayar ya kawo ma kuɗin dan ka fita daga ƙangi, saboda yana ganin kai amininsa ne. An fahimta? To shi ne ya ce to in ka shiga, in musiba ta kama ka, aka yi maka gobara, talauci ya same ka, musiba ta same ka, malaka shi zai maka mannu, shi zai zo maka da alheri da zai yaye maka wannan bakin ciki. Ishab, ka yi abota da man iza madatta ya daka bi khairin maddaha, ka yi abota da mutumin da in ka miƙa hannunka zuwa ga alheri shi ma zai miƙo. Duk lokacin da za ka yi abin kirki zai taya ka, duk lokacin da ya ga alherinka ya taso, ka sani baka sani ba, gashi. Kamar yadda misali ya kai misali da Abu Hanifa, lokacin da wani mutum da yake sayar da wasu kaya a wata ƙasa, kamar misali mutumin zai ɗauki kaya ya je ya kai su Lagos, ko ya kai su Benin, ko ya kai su Kamaru, ko ya kai su Chadi, ko ya kai su Burkina Faso ya sayar. Abu Hanifa ya zo ya ciniki da wannan mutum, bayan ya sai kayansa ya biya shi, sai saboda hanya ta an tsare hanya, kamar yanzu misali da ake rufe boda, to hanya ana yaƙi da rigima da ka ba zuwa da ka yi sai kayansa. Bayan ya sai kaya a wurin wannan mutumi, misali ana sai da kayan nan ₦10, ya saye shi ₦10, Sai hanyar ta buɗe, kuma aka zo na buƙatar wannan kaya, ya zo ya same shi ce garin da ka saba kai kayan nan ka siyar, yanzu rigima ta kwanta, hanya ta buɗe, na sai kayan ka naira 10 10, kai kuma can ka je naira 30 kake sayar da kayanka, ba ni kuɗi na ga kayan ka je ka sayar a can. Ban ce ɗan kasuwa ya je wannan ba, ban ce ka je ka yi haka ba, amma misali ne na yadda wani mutum yake nuna ƙaunarsa ga abokinsa. To shi ne alin abin da yake cewa ka yi abota da mutumin da iza madatta ya daka bi khairin maddaha, duk lokacin da ka tashi za ka yi wani alheri, to shi ma zai tashi a yi alherin da shi. Duk lokacin da ya ga alherin da ya shafe ka, kafin ka ankara shi ya yi, ya sa wannan alherin a gaba. Wa in ra'a minka hasanatan addaha, in kai abin kirki ya dinga kiga ai wani yayi kaza, ya shine zai dinga yaban alherin ka, ai wani yayi kirki, ai wani mutumin kirki ne. Da an faɗi sharrin ka zai ce ah to amma kuma fa yayi kaza fa. Da an ce baka da kirki ka zai ce ah haba, bayan kuma yayi kaza ma. Da ka duk inda za a faɗi aibin ka, shi kuma sai ya ɗauko kirkin ka ya sa a wurin. Inda ba a san kirkin ka ba kuma sai ya yi tallan kirkin ka. Wa in ra'a sayyi'atan saddaha, in ya ga barnaka sai ya rufa maka asiri ya toshe ta, ba zai yadda ya bari wani mahaluki ya santa ba. Yace ishab, in ka tashi abota ka yi abota da man iza sa'altahu a ɗaka, in ka shiga uku ka zo ka ce taimaka mu, zai ce ungo. Wa in sakatta, in ma baka tambaye shi ba, shi ya fahimci kana cikin matsala da buƙata, ibtadaka, kawai sai dai ka ga maka alheri. Wa in nazalat bika nazilatun, idan wata musiba kamar gobara ko ruwan sama ya maka illa ko wani tashin hankali same ka, to wa saka shi kuma sai taimake. Kamar yadda ake da a ƙauye, in rashin lafiya ta kwantar da kai, a gyara ma gonarka da rani, a share maka gona, a zuba maka taki, a maka shuka, in kana da iri a karɓan maka da iri, a ɗauko irin a shuka ma, a yi maka girbi, a yi ma komai. Kana kwance baka da lafiya a gida, sai dai kawai a kawo maka damin ka kawai a sa maka a rumbu. In kuma ka tafi ba a sayin da kake ba, gonarka a gyara ta. Kamar misali lokacin da aka yi a ware inyamurai da yarbawa da suke cikin Kano, aka waye gari aka ɗauki gidajensu aka sa 'yan haya, aka dinga ajiye kuɗin. Da suka zo aka zauna lafiya, suka zo aka ce ga kuɗin haya ku, ga gidanku. Ba wani shaki da ya mana wannan mu a Najeriya, sai mu da muka yi, kuma ba kace da mu mutanen banza ba. Wayan suka ce ba za su dawo arewa ba, aka ce to me kuke so, a siyar muku da gidanku ko a bashi? Suka ce a siyar, aka siyar, aka aika musu da kuɗinsu. Waɗanda kuma suka dawo, kuɗin hayar gidajensu aka biya su kuɗinsu, ga sun aji. A wannan kanan aka yi, ba a wani gari aka yi ba, ba a Madina aka yi ba, a Kano aka yi. To da haka wanda yake in musiba ta same ka, gobara ce ta same ka, tashi hankali ne ya same ka, zai yi. Ishab, ka yi abota da man iza ƙulta sadaka ƙaunaka, ka yi abota da mutumin da ba zai ƙaryata ka ba, kai kuma ba za ka yi masa ƙarya ba. Wato baka buƙatar sai kai masa ƙarya don ku zauna lafiya da shi, shi kuma zai ƙaryata ka ba, kai kuma za ka yi masa ƙarya don ya yarda da kai ba. Wa in hawaltuma amran amaraka, in kuka zo ya zama da cewa kuka zo za ku yi wani abu, ya ga cewa ya dace da kai, zai ce ai ba ka yi kaza ba, ya kamata ka je ka sai gida kaza, yanzu ana komai na arha, kana da kuɗi, ka je ka sai filaye, ka je ka sai gidaje, ka je ka sai kadara yanzu, saboda wannan kuɗin naka da yake banki, ka je ka saya ka ajiye, nan kwan biyu kadara za ta ɗaga. To duk wani abu da kai shirin yi zai zo ce da ka yi kaza, duk abin da ya gano zai amfane ka zai zo ce ka je ka sai gida a wuri kaza, ka je ka sai fili a wuri kaza, zai taimake ka gobe, ga kadara kaza nan tana arha, je ka sauri ka siye ta, ga haja kaza nan ta zo, sauri ka je ka siya, ana gwanjan kaya kaza, je ka siya. Ko kuma shi ya so ya ce gashi na siyo ma, ban kuɗi na, zai maka amfani. To kai abota da irin wannan mutum. Wa iza hawaltuma amran amarka, shine in kuka tashi za ku wani al'amari, to shi zai maka umarni, a wannan kai zai taimaka fiye da ni, sai shi. Wa in tanaza'tuma, idan kuka samu sabanin fahimta, shay'an koyaya, asaraka, sai ya fifita ka. Eh, ina tsammanin in ya ga ranka ya ɓaci, kuna musu da yaya ga ranka ya ɓaci, ina tsammanin ne ban fahimta ba.
In yi so kai daga baya ka gane kuskurenka. An gane? To wannan na ya kamata mu haƙura mu tsaya, saboda ba za mu iya kai maka fara, ba za mu iya kaiwa can ba, kuma dai hutun ai wata ɗaya ne. Yau sai mu tsaya nan. Waɗannan su ne sharuɗan da za ka kalla waye ya kamata ya zama kyakkyawan abokinka. Na? Na? Ya? Haka ne, haka a taƙaice kenan. Haka waɗannan su ne abubuwa da za ka kalla. Shi yasa sahabban annabi suka gagara, saboda duk waɗannan sufofi guda huɗu a kansu suke tafiya. Shi yasa tsakanin Laisu bin Sa'ad da Imam Maliku za ka ga duk waɗannan a ciki a ƙunshi. To alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Kuma salam.
Allah ƙara maka lafiya. Wato kamar wannan gida a yanzu wanda waɗannan suke ciki da Sabo ɗan Koli da Ali Balarabe, gidan mata a Kwanko ne, wato da aka sayar ɗin kamar da suke lissafi aka aje ɗin aka ba su kuɗin da wancan na jikin bata na matar a kawun Gezawa, su ma da aka sai aka aje kuɗin suka ce a sayar ɗin aka sayar aka rama kalla. Wato kamar wannan a yanzu za a yi koyi da irin wannan abun kuwa ko kuwa?
Har abada za a yi koyi da su.
Na?
Za a yi koyi da su.
Na, akwai masu haka yanzu?
Akwai mana.
Na.
Da kake ina magana ne kan su a kawun Gezawa, su ɗan koli. To ai a yanzu ma akwai mutumin da
Da mata a Kwanko.
To da mata a kwankwan duk a haɗa maka. Ina magana sai ana yi yanzu, a yanzu ma akwai. Domin akwai yara da mahaifinsu ya mutu ya bar musu dukiyar da ba ta da wani ƙarfi da yawa, amma ɗaya daga cikin attajiranmu wanda suke a yanzu yana nan, ya zo ya ɗauki wannan dukiya ta wannan yara ya sai musu wuri mai daraja a kasuwar Sabon Gari, isa haya. Yaran na a lokacin ba su shiga firamare ba, ɗan abin da ake samu ala biya musu kuɗin makaranta. A yanzu kadarar da aka sai musu ta fi ƙarfin miliyan ɗaruruwa, kuma a yanzu kuɗinsu da ubansu ya mutu ya bar musu bai kai miliyan 1 ba. Amma a yanzu kuɗinsu kawai a banki suna da kimanin kusan miliyan 100, kuma wannan kadara da aka sai musu tana nan. Wannan abin ya afku cikin shekara 30 da suka wuce zuwa yanzu. Da kayan za akwai su mutanen kirki waɗanda suke suna nan suna abin da ya kamata.
Ai ya fa.
Mu ne kawai saboda ba ma son mu dinga faɗa alheri sai dai mu dinga faɗa sharri, shi yasa muke ganin kamar ba mu da alheri. Amma har yanzu
Ai ya kai 40 ma.
yanzu misali ko Sambajo, akwai lokacin da aka zo za a sayar da kadarar aminin, su ce ni babu abin da zai sa amini na ya shiga uku za a yi gwanjan kayan siya, ba zai yi ba, sai dai in taimake shi, amma ban je sai kayansa yana cikin musiba ba. Sai ga irin waɗannan suna nan da yawa. Amma wani lokacin abin da ya sa ba a faɗin mutanen kirki da suke da rai yanzu yanzu na sai wani kuma ya tafi wajensu kuma ya tafi da tasa buƙatar, kuma ya samu banza ta samu. Ashe mutumin kirki na nan kawai sai kuma ya je wajen sai faɗi, wallahi tallahi ina yin Allah kuda wai a taimake shi. Kaga shi kenan kuma ka tura masa mutane. Amma akwai mutanen kirki da yawa waɗanda aka ce za a faɗe su sai a gaji. To eh mm. Eh, to ai idan ya mutu ya zama 'ya'yansa mata ne, daga inda ɗaya ce kaga za ta samu rabi. Idan mata biyu ne zuwa 1000 za a ba su 2/3 na dukiyar babansu. Raguwar kuma idan akwai yan uwan babansu da suke uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, kaga su za su samu gado. Na'am.
Eh, sosai kuwa za ka fifita wannan ɗan uwan da ya cika waɗannan sufofi akan wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ne ake cewa da yawa akwai ɗan uwan da uwar mutum ba ta haife shi ba. Ai shi ne irin wannan. A shi ne muka kawo misalin Dr. Aidi Ahmad misali, da shi da Profesa Yaya Abubakar. Kaga wannan soyayyar bayan ma ya bar duniya ya ɗauki 'yansa ya kai ta Dubai karatu, kuma yake biya mata abin da yake duk shekara sama da miliyan 3 na tam ta gama karatu. Yar abokinsa ce, ba abin da ta rasa ban da kawai ba ta ganin babanta. To ga irin wannan abota ta Dr. Aidi Ahmad da Professor Yaya Abubakar, ai abin misali ce wannan, wata take abota ce mai ƙarfi. Ka fahimta? Ko misali in ka ɗauki abotar Amin ɗan Tatar da Maitama Sule, kaga Maitama Sule na da abota ne da Ahmad ɗan Tata, amma da Ahmad ɗan Tata ya rasu, Alhassan ya kirawo Maitama Sule, ya kira Amin ɗan Tata ya ce to wansa shine abokinka, amma yanzu da wansa ya mutu na haɗa abotaka da wannan. Kaga Amin ɗan Tata shi ya fara so Maitama Sule motar da ya hau, kuma ɗayansu duk inda Amin ya ƙi yin wani abu, Alhaji Amin ɗan Tata ya ƙi yin wani abu, Maitama Sule zo ce sai kayi. Inda Maitama Sule ya ƙi yin abu, Amin ɗan Tata zo ce sai kayi. To kaga wannan abota ce wadda take tsantsatta, ka fahimta, da shauran irinsu. Kuma akwai irin waɗannan abokan suna nan da yawa. Misali in ka ɗauki Ubaringim da Suki, sai wanda ya sarkin musulmi, duk inda da Suki ya sauka a duniya ko mai zai siya da Ubaringim zai haɗa irinsa zai siya masa. Shi ma duk inda Alhaji Ubaringim ya je ko mai zai siya sai ya siyo da Suki irin wannan. Kaga wannan batijjani ne, wannan kuma baya ɗariƙa, ko ka ce ɗan izala ko riƙe ba ɗan izala ba ne misali. Amma kaga abokai ne, kowa yana tare da kowa. To irin waɗannan suna nan. Na'am? Yi bayaninka. Yaye? Yaro? Ba ji sosai ba, yake ce. Ayo turaren mayu? Wannan al'ada ce da ɗan adam ya gada, yana magana kan turaren mayu da ake. Ai wannan al'ada ce da ɗan adam ya gada, duk duniya babu inda babu canfi. Da aka maganar maye da maganar aljani duk duniya akwai ta. Da aka koyaushe ana ƙoƙarin a ce za a kori aljani ko a kori mayu, duk akwai. Amma hankali da ilimi da addini da imani su suke ture waɗannan abubuwan, su tabbatar da mai kyau su kore na ƙarya. In ya tabbata akwai aljani ko ya tabbata akwai maye, kaga wannan za a yi magani. Amma idan kawai na zato ne wanda shi fi yawa, mafi yawan maganar maye ƙarya ne. Ko da garuruwan da ake yawan zancen mayu a kota dinga rigima, mafi yawan su ma ƙarya ne, kawai camfi ne da ƙasar ta karɓa. Amma in suka samu lafiyayyen hakimi, ba ga shi abubuwan suna gyaruwa ba. Ka fahimta? Akwai aljani yana shiga jikin mutum, amma yana shiga jikin mutumin da yake da rauni ne. Duk inda ga aljani ya shiga jikin mutum, to wannan mutum yana da wani rauni, wannan raunin shedan ya duba ya shiga jikinsa da shi. Amma wanda ba shi da rauni ba zai shiga jikinsa ba. Shi yasa ya fi shiga jikin mata da yara saboda suna da rauni. Kuma fitar da su wannan ba laifi, amma magana da aljani a ce za a yi zance da aljani wa ya kawo ka, kuskure ne, saboda shi yana samun kafa ya haɗa faɗa. Dan dama shi burin shaidan kenan, ya haɗa faɗa ya ɓata zumunci. Kuskure ne a zo a ce wa ya turo ka, me kake son yi, kuskure ne. Abinda ake nema in aka ce akwai aljani aka tabbatar a yi abin da zai rabu da jikinsa. Amma a ce za a sa shi magana, to an ba shi ƙofa da zai haɗa faɗa da rigima. Haka kuma ana maganan maye, maye ba wani sharri ba ne, maye baiwa ce daga cikin baiwar da Allah ya wa ɗan adam ya zama maye. Wanda Allah ya mai da shi maye baiwa ce Allah ya masa. Amma idan aka samu wani abu na kuskure na kambun baka, wannan kawai magani za a yi, ba magana ce ta terere ba, magana ce na cewa Allah ya masa baiwa. Baiwa ce, maita baiwa ce daga cikin baiwar da Allah yake wa ɗan adam. Amma idan ya zama da cewa aka samu gazawa, ya zama da cewar ƙarfin maganaɗisin da ke jikinsa Ya doki wani ya faɗi, wannan ai ba cutar da shi ba, ba laifinsa ba ne tunda ba shi ya sa shi ba. A'a, magana ɗisinsa ne. Kamar yadda ka san ka ɗauki mayan ƙarfe ka ajiye shi a cikin ƙasa, duk inda wani ƙarfe yake zai kwaso shi. Ba laifin ƙasar ba ce, ba laifin mayan ƙarfen ba ne, magana ɗisin ce. Kamar in ka zo ka ajiye abin da zai kama ƙuda da ake ratayawa, in ƙuda ya zo makale, ba laifin mai shi da ya makale, in ka zo ka shiga kai ka shiga, baka shiga shi kenan. Kamar gizo gizo, wannan gidan da yake yi ai tarko yake na kama ƙwari, da ka shi zai koma gefe guda, shi ma in ya shiga cikin gidan kama shi yake, da ka shi ma in ya shiga ciki mutuwa yake, saboda ba zai iya fita daga cikin tarkon ba. Da ka shi gizo gizo yana yin tarko ne dan kwari su shiga ya ci. Da ka shi sa in yayi shi ma sai ya samu inda yake babu rami sai ya ɗaura kafafuwansa a kai, domin in tsautsayi ya sa shi ma ya zira kafarsa cikin wannan zagagungun din, shi ma riƙe shi zai. Kaga da haka shi yayi ne dan ya kama wasu, shi ma ko bai kuɓuta ba. Da haka maye ba ciwo ba ne, baiwa ce daga cikin baiwar da Allah yake wa ɗan adam. Da haka idan har maganaɗisun jikinsa ya kama wani, to ba laifi ba ne, a'a, ba za a zo a kama shi da laifi ba. Sai dai kawai a ce shi idan ya san maganaɗinsa yana da ƙarfi, a ce duk abin da ya gani baya so ko yana so, ko kuma yana so ya ga ba zai iya samu ba, ya yi masa addu'a. Saboda abin da yake kawo wannan shine ya ga abin da yake so kuma ya ga ba zai iya samunsa ba, maganaɗisinsa sai ya harbi wannan abu. An fahimta? To.
Wannan akwai wasali, akwai wani wuri da aka karanta wannan ba wasali, shine wani hango wasalin ya ce ko bayani.
Me?
Wanda aka karanta nan ba wasali, wannan kuma da wasali.
Me ce?
Ni ba na gani ne saboda ban zuwa kana ba.
To. Zaune a nan.
Akwai kusan ƙarshen karatun dina da yake cewa wa in hawaltuhuma amran amaraka.
Shi ne.
A labarin kuma sai aka ce amaraka.
Eh, ai amarka wannan tashdidi ne cewa amarka shine idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, shine sai raya ka, ya taimake ka, shine ko ka ce amarka ko amarka duk ma'anar su ɗaya, ta da'ifi ne kawai. To na eh na ka yi mana shiru ko ma ji abin da yake faɗa. Na? Me ke cewa ban ji ba? Ai wato aljani yana shiga jikin mutum ne idan yana da rauni, shi kuma raunin ba a san shi ba, shi ne zai gano raunin da bahaushe yake cewa sai bango ya tsage. Amma ya fi samun mace da yara saboda su ne suke da rauni. Ka gane? Yauwa. Eh, wato raunin kala-kala ne. Ka gane ko? Shi ne ba za ka iya cewa rauni iri kaza ba saboda ba a san wani rauni kalla ya duba ba. Kamar misali idan mutum yana irin zuciyarsa tana zancen sabo, ko yana zagin Allah, ko yana zagin addini, ko yana zagin annabi, ko kaga wannan shaidan ne ya ga zuciyarsa tana da kyau, tana da sabbin Allah, shi kuma yake so ya ruɗa masa lissafi, sai ya sa masa wasu wasu dinga ganin in ya sallah ba ta ba sai ya sake, in ya Allah ba ta ba sai ya sake, saboda ya ga cewa yana da nagarta, amma kuma ya fahimci in ya zai jarraba shi. Kullum shaidan jarrabawa yake, in aka yi sa'a ya ci shi kenan, kamar da Allah ya ga maka alkur'ani cewa suratul saba'i da yake cewa yawwa, ya ce wa ma lakum min sultani illa an da'atukum fastajabtum li ma'ala bi musul. Wato shi shedan kullum zato yake yi sai ya afka, in ya shiga ya sa'a shikenan, in ya shiga mai sa'a ba sai ya fita. Ka fahimta? Kamar yadda ka san ɓarawo ne, in ya ga wani gida yana da kyau sai ya shiga ya sata, in yi tsautsayi ya sa gidan kawai fanko ne, in ya shiga ya gama yawonsa ba ko kwabo a ciki, shine ko ya ji haushi ya kashe mutum, ko kuma ya fito ya ji haushi. Da haka ba za ka iya cewa ga raunin ba, saboda shi ne ya san raunin da zai duba. Amma galibin raunin nan shine sai ya same ka da sakaci a wani wuri, ko kuma ya same ka kana tsananin son wani abu, ko kana tsananin kin wani abu, sai ya amfani da sanka ko kinka, sai ya amfani da wannan. Misali kamar yadda yake sa mutane wasu wasi, sanka da addini da sanka yi daidai, sai ya amfani da wannan, sai ya dinga cewa ai ba daidai kai wannan ba, sai ka gyara, saboda ya san kana son kai daidai, shi kuma sai ya dinga hargitsa ka, Sai ka Allah sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar, to burinsa ya cika. Ko ka yi sallah ya ce sai ka sake, saboda ya ga rauninka shine kai ka damu da ka ba Allah daidai, kuma alhali baka san cewar daidan nan ba tun tunaninka ba ne, na tsari ne. An fahimta? To shine.
Masu roƙon addu'a ne suna ta roƙon addu'a.
To a masu buƙata Allah ya duba su ya faranta musu rai ya biya musu bukatarsu. Kamar da aka sani akwai Alhaji Muhammad Ibrahim Ringim da shi da Alhaji Yahaya Zumit da ma'ajin watari da ambasada Abdulkadir da mahaifiyar Salisu Sani Tofa. Muna roƙon Allah da ya waɗannan bayan Allah ya jaddada rahamarsa a gare su koyaushe, ya kuma ba su firdausu la'ala, ya kuma albarkaci zuriyarsu. Akwai mahaifiyar Shamsu Gabasawa, wato HOD na Agarik na Takai Local Government, Allah ya mutu rasuwa. Akwai Hafizu Idris ɗan Gabasawa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai ɗan uba Musa Fagwalawa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai mahaifiyar Malam Rabi'u Suleiman, sakataren mahaddatan Alkur'ani, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai matar Malam Rabi'u Afgani, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai Malam Ahmad Wansani Ojo Gumel, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai matar Alhaji Talle mai unguwa, ita ma Allah ya mata rasuwa. Kowa ya san shi Alhaji Talle mai unguwa ɗaya daga cikin shugabanni na jami'a a siyasa. Muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausu la'ala. Wannan azumi da za mu shiga muna fata Allah ya tsare mana yadda za mu yi abin da yake so, ya tsare mu daga abin da baya so, ya ƙarfafi zuciyarmu akan binsa, ya tsare mu daga saba masa. Yan uwanmu duk marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu buƙata Allah ya biya musu bukatarsu, wayanda suka rasu Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Masu hidima a masallacin nan daga kan shugabanni da limamai da mamu da masu aiki a cikinsa da suka rasu, Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya musu rahama. Mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Wannan ƙasa tamu Allah ka ƙara mata albarka. Abin da yake damun mu Allah ka fi ƙarfinsa, Allah ka sa alheri da albarka a kowace irin musiba. Allah Ubangiji kai ne mai iko, Allah Ubangiji ka faranta mana rai da ganin jin daɗi da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.